Wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fasubhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Masu saurara, masu kallon mu a wannan tasha ta Africa TV 3 a cikin wannan shiri na ƙalubalen aure da ma'aurata a yau, muna yi muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan shiri domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Shiri da ya gabata mun tsaya a inda muke bayani akan abin da ya shafi raunanan zaɓi, zaɓi na aure, zaɓi na aure. Mun yi bayani akan daga cikin raunan zaɓi akwai zaɓi saboda kyau kawai. Daga cikin raunanan zaɓi mun yi dogon bayani akan haka a baya. Sannan akwai zaɓi saboda wadata kawai, mun yi bayani. Sannan mun yi bayani akan zaɓi saboda matsayi kawai. Duka mun yi bayanin su gwargwado a shirye-shiryenmu da suka gabata. Yau za mu ɗora akan zaɓi saboda birgewa. Yawa, zaɓi saboda birgewa, da yawan manazarta suna tafiya akan cewar shi ma rarraunan zaɓi ne. Burge ni kawai take, a shi kenan sai ka aure ta don tana burge ka? Me take da shi da ya isa ka aure ta? Shine magana. Ai wallahi yana burge ni, shikenan dai yana burge ki sai ki aure shi. Me yake da shi wanda ya cancanci ki ya zama mijinki? Shine magana. Burgewa kawai ba ta iya zama dalilin zaɓi. In an yi zaɓi saboda burgewa, rarraunan zaɓi ne. Kuma mutane da yawa suna iya burge ka yi saboda wani abu. Kullum wani lokaci ɗan adam ya ga abin da yake akasin yadda yake, yana burge shi. Ko kuma dai aka mutum ya ga an yi abin da ba zai iya ba, yana burge shi. Shikenan kawai sai ya zama burgewa ta zama auni, ba zai zama ba. Raunan zaɓi ne. Da yawa sun yi aure saboda burgewa, bai daɗe ba. Shi yasa auren zamani ma bai cika daraja, bai cika daɗewa, baya da ƙwari saboda burgewa. Yawanci ma'aunin daga cikin ma'aunan da ake auren shine burgewa. Yi mana kawai tana burge shi ya aure ta, to shikenan ana yin aure sai ya gane ashe aure yana buƙatar abubuwa da yawa bayan burgewa, kuma babu su. Shikenan aure ya baje. Kawai yana burge ta ta aure shi. Sai an yi aure ya gane ashe aure yana buƙatar abubuwa da yawa bayan burgewa. Ta ji kawai ya ginshe ta, ta fara tsalle da fitina da kutungula iri-iri, sai ya ce tafi in huta. Da yawa an yi dama ai wasu suke burge al'umma, waɗanda suke zuwa da wani abu wanda yake na nishaɗi, wani abu na nishaɗi, wani abu na eba kewa, wani abu na ban dariya, wani abu na ɗaukaka da baiwa, su suke burgewa a cikin al'umma. To kawai kai amfani da wannan ya zama auni na zaɓi. Da yawan manazarta suna ganin rauni wannan rarraunan zaɓi ne. Wai mana an ka duba al'umma da ake ciki, ba 'yan ƙwallo ne suke burge shi ba? Saboda kawai babban ɗan ƙwallo ne ke aure shi? Ba 'yan fim ne suke burge su ba? Saboda kawai 'yan fim ce ka je ka aure ta, ka ganta kamar gaskiya a cikin fim, bayan aikin darakta ne da producer suke sata tana wannan, amma ba halinta ba ne. Kawai ta yi wani abu ta ɗan burge ka, ɗauka yin ta ne. Kana aurenta ka san ashe kara da kiyashi ka ɗauka, ɗaukan mara sani. Nawa ne suka shiga suka fito, ga su nan an aure su don saboda sun burge, suna zuwa kwana ba yawa an rarrako su gidan yaƙi, saboda ya gane cewa ashe aure ba magana burgewa kawai ake la'akari da shi ba. Nawa ne mazan da suke ake ganin sun burge an aure su kuma auren bai kai ko ina ba? Saboda aure ba magana burgewa ba ne kawai. Za ka iya burge mutum, amma ba burgewa. In kika yi zaɓi saboda burgewa kawai yana burge ki, to kin tafka kuskure, kin yi rarraunan zaɓi.
Za ki ga rauni a cikin zamantakewar, sakamakon auren rauni ne zai tabbata. Duk inda rauni yake kuwa to saki yana iya faruwa, wulaƙanci na iya giftawa, cin mutunci na iya faruwa, tozarci na iya gallazawa, rashin tausayi, dukka sukan iya faruwa a mummunan zaɓi, sukan iya faruwa a rarraunan zaɓi. Allah ya kiyaye. Haka dole ka janjina, dole ki janjina. Ba zai zam dalilin da ya sa kika zaɓe shi kawai saboda yana burge ki ba ne. Akwai burgewa ta baiwa, wannan ta isa ya aure saboda ita. Amma burgewa ta sharholiya, yawa burgewa ta sharholiya ita bata isa zaɓi ba, bata isa ba ingantaccen zaɓi ba ne, raunan zaɓi ne. Burgewa kawai ta nishaɗi raunan zaɓi ne. Burgewa kawai ta ƙayatarwa raunan zaɓi ne. Wannan dole a sani. In aka zaɓa kuma a yadda sakamakon zaɓi zai bayyana. Haka yake, haka yake. Saboda haka dole ne su yi la'akari su masu zaɓi akan dan me na zaɓe ta, dan me ita ma ta ce dan me na zaɓe shi a matsayin mijina. Ki auna. Al'insanu adara bi nafsa. Kowa ya fi kowa, kowa shi ya fi kansa sanin kanshi, sai Allah da ya fi mu sanin kanmu. Allah ya fi mu sanin kanmu, amma mun kuma mun fi kowa sanin mu su wane ne, ya muke, me muke buƙata, me muke muradi, me ya dace da mu, me ya kamace mu, menene daidai da mu, wannan mun fi kowa sani. In har kuma mutum ya ce bai san haka ba, to ma bai dace ya auren ba. Tunda bai san me auren, bai san kansa ba ma tukun, bai san kanshi ba. In ka san kanka kawai sai ka yi abin da ya dace da kai, sai ka zauna lafiya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Bayan burgewa, manazarta sun kalli sha'awa a matsayin rauni, shi ma rarraunan zaɓi ne. Duk wanda ya zaɓi a ƙarƙashin sha'awa kawai ya yi rarraunan zaɓi. Sha'awa kawai, kamar da in kai akan burgewa kawai ka yi rarraunan zaɓi, haka in kika yi zaɓi akan sha'awa kawai kin yi rarraunan zaɓi. In ka yi zaɓi akan sha'awa kawai ka yi rarraunan zaɓi, sunansa rarrauna. Me ake cewa sha'awa? Shine wani abu da yake ƙayatar da ruhinka, yake sa jikinka ya shiga wani yanayi, yake sa ka samu wani zumuɗi. Shine abin sha'awa. Tsakaninmu da tuwo sha'awa ce, muna gama cinsa ta ƙare. Tsakaninmu da nama sha'awa ce, tsakaninmu da ƙwai sha'awa ce, tsakaninmu da gida mai kyau sha'awa ce, tsakaninmu da mota zindimemiya sha'awa ce, tsakaninmu da kaza tufa mai tsada sha'awa ce. Da haka duk abin da kake sha'awa idan ka mallake shi ka daɗe da shi, to za ka ga ya fita ma daga ranka. Shi ne abin da manazarta suke cewa idan sha'awa ta tashi lalacewa to ginsa take haifarwa. Ginsa. Duk abin da kake sha'awarsa in ya zo wajen ka kayanta amfani to zai ginshe ka. In kina son ki gane haka ko ka gane haka, tunanin me kake sha'awa ka ci, to ebo shi da yawa ka ci ka gani. Sai ka kai ga in ka kalle shi kamar ka yi amai, saboda ka ciye ma yawa. Amma fa da sha'awarsa kake, yawunka ya tsinke, kana wani lasar harshe, wai kai kana sha'awa, kana wani zumuɗi, kana tsima saboda ka samu abin da kake sha'awa. Amma kana gama amfani da shi, sha'awa ta ƙare, sai ka ji kawai kai shi gefe. Allah ya sa mu dace. To sha'awa kawai ba ta rauni, ba ta gina, ba ta tabbatar da kyakkyawan ingantaccen zaɓi. In an ce sha'awa zai yi ƙila Allah ya mata gashin kai, yana sha'awar yawan gashi, sai ya ga gashinta yana da yawa. Yawwa, Allah ya yi shi sha'awar da yake mai dara-daren ido, sai ya ga idanta kamar a ɗauka ɗora a goshi. Ƙila abin da yake sha'a mai sarcecen hanci, da ya ganta hanci kamar ita ta kanta. Ƙila yana sha'awar mai dogon wuya, Yana sha'awar mai kaza, yana sha'awar dogo, yana sha'awar fara, yana sha'awar mai kauri, yana sha'awar siri, ɗaya ire irin wannan dangi na sha'awa sha'awai kawai shi ya kalla. Yi wannan zaɓin, to ya yi rarraunan zaɓi. Yawwa, ai yana sha'awar mai murya, ai yana sha'awar wacce ta iya tafiya, ai yana sha'awar wacce ta iya kaza. To duk sha'awa ce, shi kaɗai wannan ba zai riƙe aure ba. Yawwa, ita sha'awa daman tana bin sura ne. Yawwa, surar ta ya kalla, wani abu ne a cikin ƙirarta da surar ta ya ja shi. Wannan ba haramun ba ne, ba wai illa ba ne. Ana so ma duk matar da za ka aura ko ka zaɓa wa kanka ya zama kana sha'awarta, amma ba sha'awar ce priority ba, ba ita ce ginshiki ba. A'a, ka samo ginshiki sannan ka ce kuma tana da abin da nake sha'awa. Da ita sha'awa ita ce farkon abin da ke jan mutum. Amma in ya je sai ya bincika akwai nagarta. Idan babu nagarta, kai yadda wannan sha'awar ta zama ita ce za ta yi auren, zai gina a kai. Tunda babu nagarta, wannan sha'awar ma ba ta. Yawwa, amma da nagarta, yawwa, zaɓi managarciya irin wacce kake sha'awa shine the best zaɓi da mutum zai. Yawwa, ina son ta, ina sha'awarta, shine cikakken zaɓi. Yawwa, ta haɗa duk abin da ake so. In ko ba aka samu akasin haka, to da saura. Kawai dai ya bi sha'awar ne, bai kalli abin da ake cewa abin da ya shafi wato nagarta ba. Yawwa, amma daman sha'awa ma'auni ce, mahaɗi ce. Kar ma ka yadda ka auri matar da baka sha'awa, don ba za ta burge ka ba, don ba za ta ƙayatar da kai ba, don ba za ta nishaɗantar da kai ba. Dole ya zama tana da abin da kake sha'awa, amma ba sha'awar ba da ita ka gina auren ba. Sha'awar ita kayan alatun auren ne. Amma ginin auren an ɗauko shi a nagarta. Amma in iya sha'awa ce, kamar yadda muke bayani, to lallai rarraunan zaɓi ne. Duk inda aka rarraunan zaɓi, za a yi rarraunan zama. Duk inda aka yi rarraunan zama, za a samu sakamako rarrauna. Yawwa, abu kaɗan yana iya haifar da fitina tsakaninku. Sha'awar ta kake ta zo ta zama taka, duk abin da kake sha'awar ya zama naka, saboda ka sha'awar ta ƙare. Kaga duk wannan an shige, yanzu sai hali sai sallah. A nan za mu taƙaita.